ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 289 a karatun littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Bulugul Maram. Muna cikin babul fara'id, kuma a yau za mu karanta hadisi na tara kaɗai. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan rabon gado da hukunci wanda ya shafi jinjiri da aka yi barinsa. Rabon gado da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi jinjiri wanda aka yi barinsa. Wa an Jabirin radiyallahu anhuma, kuma an karɓo hadisin nan daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya karɓo hadisin nan daga annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza stahalla al-mauludu, idan jinjiri ya tsala ihu. Al-maulud shine wanda aka haife shi. Idan yaro da aka haifa ya tsala kuka, da larabci idan aka ce istihlal, wannan ya zo cikin an-nihayat fi garib hadis a juz'i na 5 shafin 271. Istihlalu sabiyyi taswituhu inda wiladatihi. A lokacin da ake haihuwan yaro yakan tsala ihu, ya yi kuka, ya fitar da sauti. Wannan sautin shine istihlal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idastahalla mauludu, idan yaro da aka haifa ya tsala kuka, warisa, to zai yi gado. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisin. To anan aka samu kuskure, tana yi wa waɗanda suka rubuta littafin ne suka yi wannan kuskuren. Ba shakka akwai hadisi a Sunan Abi Dawud, yana babun fil mauludi yastahillu thumma yamutu. Idan haka a haifi yaro ya tsala kuka sai kuma ya mutu, to ina hukuncin wannan jinjiri? Al-Imam Abu Dawud ya yi babi akai, sai kawo hadisin Abu Huraira. Abin da yake Sunan Abi Dawud hadisin Abu Huraira ne, ba hadisin Jabir ba. An Abi Hurairata anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala idza istahalla al-mauludu wurrisa. Wannan shine hadisin da ya zo a Sunan Abi Dawud. Yanda ya kawo hadisin ba hadisin Jabir bane, hadisin Abu Huraira ne, yana Sunan Abi Dawud. To tana yi wa waɗanda suka rubuta littafin a maimakon su sa an Abi Huraira sai suka sa an Jabirin.
Shine Ibn Hajar ya ce wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta hadisin. Shine hadisi na 2223. Kamar yadda kalmar ta zo warisa, asali a Sunan Abi Dawud wurrisa, wurrisa maimakon warisa. Wato idan jinjiri a lokacin da aka haife shi ya tsala ihu kafin ya rasu, to wannan jinjiri za a gaje shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wurrisa, za a gaje shi. Amma ya taho da kamar yadda ya rubuta a nan warisa, wato shine zai yi gado. To asali hadisin Jabir din akwai, babu shakka, amma ba Sunan Abi Dawud ba, yana Sunan Tirmizi. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisin Jabir bin Abdullah. Wato kamar yadda muka ce, wannan hadisin da ya zo a Bulugul Maram ba hadisin Jabir ba ne, hadisin Abu Huraira ne. Inda za ka goge Jabir ka sa Abu Huraira da ka yi daidai, saboda kuskure ne ma barinsa da an Jabirin, babu wannan hadisin gaba ɗaya. Yanda ya zo a Sunanu Tirmizi, akwai hadisin Jabir yana Sunanu Tirmizi, babu ma ja a fi tarki salati ala janin hatta yastahilla, an Jabirin anin nabiyyi. Asali hadisin Jabir wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala, Annabi ya ce, at-tiflu la yusalla alaihi, shi jinjiri ba da a masa sallah ba idan ya mutu, wala yarithu, kuma wannan jinjiri ba zai yi gado ba, wala yurathu, kuma ba za a gaje shi ba, hatta yastahilla, har sai ya yi kuka a lokacin haihuwarsa. Wato idan aka haifi jinjiri bai yi kuka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a masalla ba, wannan jinjiri ba zai yi gado ba kuma ba za a gaje shi ba. Wannan shine lafazin hadisin Jabir, kuma hadisin da'ifun, hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 3658. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babun idza istahalla al-mawlud waritha. Ga al-Imam Tirmidhi ya kawo hadisin, al-Imam Ibn Majah ya rawaito hadisin an Jabirin قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استهل الصبي سلي عليه ووارث. Wannan lafazin al-Imam Ibn Majah, hadisin Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan jinjiri ya tsala kuka a lokacin da aka haife shi, to za a masa sallah idan ya mutu a lokacin, kuma za a gaje shi. Sannan akwai lafazi na biyu, shi ma yana Sunan Ibn Majah, an Jabir bin Abdullah da kuma Almiswar bin Makhrama, sahabbai biyu, ƙala ƙala Rasulullah. Waɗannan sahabbai biyu da Jabir da Al-Miswar suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yarithu sabiyu hatta yastahilla sariqan, yaro ba zai yi gado ba, jinjiri da aka haife shi a bayan mutuwar mahaifinsa, wannan jinjiri ba zai gaji mahaifin nasa ba har sai ya tsala ihu a lokacin haihuwarsa. Kenan idan za a yi barin yaro, wannan yaro ba shi da gado. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wastihlaluhu an yabkiya, tsala ihu da ake nufi shine yayi kuka, wa yasiha aw ya'tisa, ko a jinjirin yayi atishawa, ko yayi atishawa ko yayi kuka, to wannan jinjiri ya taho duniya da rai, saboda haka zai yi gadon mahaifinsa wanda ya riga shi rasuwa. Sannan akwai riwayar Sa'id ibn al-Musayyib an Jabir bin Abdullah wal Miswar bin Makhrama, wanda riwayar ta zo suka ce qada Rasulullah, manzon Allah ya yi hukunci, la yarithu as-sabiyyu hatta yastahilla, jinjiri baya gado har sai yayi kuka a lokacin haihuwarsa. Wanda wannan riwayar tana al-Musnad na al-Imam Ahmad, ta riwayar ɗansa Abdullah. Hakanan Ibn Abi Shayba ya kawo hadisin a littafin al-Musannaf, kuma yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisi na 887. Yanda ya zo a riwaya ta al-Imam al-Hakim an Jabirin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce at-tiflu la yusalla alaihi, Shi jinjiri ba a masa sallah, wala yarithu, ba zai yi gado ba, wala yuwarrasu, ba za a ba shi gado ba, hatta yastahilla, har sai wannan jinjiri ya tsala kuka a lokacin haihuwarsa. So kun ji riwayoyi ga sunan na hadisin Jabir gaba ɗaya, ba su ba ne suka zo a littafin Bulugul Maram. Al-Imam Tirmizi, kamar yadda muka ce, ya ruwaito hadisin Jabir, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a yi sallah ga jinjiri ba, ba zai yi gado ba, ba za a gaje shi ba har sai ya yi kuka a lokacin da aka haife shi. Al-Imam Tirmidhi ya ce hada hadisun qad Taraba nasu fihi. Riwayoyi da aka samu daga Jabir sun zo daban-daban. Akwai riwaya ta Abu Zubair an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallam marfu'an. Sannan akwai riwayar Ash'ath bin Sawwar wa ghayr wahidin an Abi Zubair an Jabirin mawqufan. Sannan akwai riwaya ta Muhammad bin Ishaq an Ata bin Abi Rabah an Jabirin mawqufan. Hadisan da aka samu daga Jabir kashi biyu ne. Hanyoyin da duk aka samu daga Jabir kashi biyu ne. Kashi guda Jabir ya danganta maganarsa ga manzon Allah. Kashi guda Jabir bai jingina maganarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine al-Imam Tirmidhi ya ce wa ka'anna hadha asahhu min al-hadith al-marfu. Inda zaka lura da hadisai din, inji al-Imam Tirmidhi, abin da yafi inganta fahimtar Jabir ne, ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. To kuma ba Jabir kaɗai ba ne, akwai ashawahid da aka samu na wannan hadisi, illa dai sun taho mursala, inda yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, hadisin Sa'id ibn al-Musayyib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarithu sabiyyu idza lam yastahilla. Yaro ba zai yi gado ba idan bai tsala ihu a lokacin da aka haife shi ba. Wal istihlalu as-siyahu aw al-utas aw al-buka'u wala tukmalu diyatuhu. Shi ma al-Imam al-Baihaqi ya ce hadisai da aka samu daga Jabir sun taho mawqufan wa marfu'an, amma abin da masana suke cewa hadisan kusan mafi yawa abin da yafi inganta shine Jabir ne yake faɗa, ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam bace. Sannan akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce sami'tu Rasulullahi yaqulu fi siqti, na ji manzon Allah yana faɗi game da yaro da aka yi barinsa, la yusalla alaihi, ba da a masa sallah ba hatta yastahilla, har sai wannan yaro ya tsala ihu. Fa idza stahalla sulliya alaihi, idan yaron ya yi kuka lokacin da aka haife shi to za a yi magawarsa sallah. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza stahalla sabiyu, idan yaro ya tsala ihu a lokacin da aka haife shi, sulliya alaihi wa warisa, za a mar sallah kuma zai yi gado. Wal hadith bi turuqihi wa shawahidihi sahihun. Hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sashin gado, ba ta sashin sallah ga yaron ba. Za ka gani a Irwa'ul Ghalil hadisi na 1707 da Silsilatu Sahiha hadisi na 153 da Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 2593 da Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 2234 da Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 328. Wannan hadisi da muka karanta asali hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana ɗauke da hukunce-hukunce guda uku muhimmai. Hukunci na farko, abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo hadisin a nan, saboda ya magana akan mirasul hamli, gado, rabon gado na jinjiri da aka haifa ya rasu. Mutum ne ya rasu ya bar matarsa da ciki, ita wannan mata sai ta yi ɓarin yaron. To ina hukuncin gado ta gefen wannan jinjiri? Dalilin da ya sa ya kawo hadisin kenan, mirasul hamli. Saboda haka wannan hadisi sai tabbatar da ƙa'ida Kan cewa jinjiri yana samun gado. Idastahalla al-mauludu wurrisa. Idan jinjiri ya tsala ihu a bayan haihuwarsa, to za a ba shi gado, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan akwai sharaɗi kafin jinjiri ya samu gado, kuma sharaɗin ba ɗaya ba ne. Kusan duk malaman da suke sharhin hadisin nan abu guda suke faɗa, cewa akwai sharuɗa guda biyu kafin jinjiri ya samu rabo a gadon mahaifinsa wanda ya rasu. Idan mutum ya rasu sai ya bar matarsa da ciki, to tunda ya bar matarsa da ciki, wannan jinjirin yana da rabo a gadon shi, tunda ya riga jinjirin mutuwa kenan. Ya bar matarsa da ciki, kaga kenan akwai wani rai wanda bai riga ya taho duniya ba, yana cikin matan. Saboda haka shi wannan rai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mar hakki a dukiyar mamaci, shine abin da manzon Allah yake faɗa. Amma ƙa'ida ita ce, kafin wannan jinjiri ya samu rabo a gadon mahaifin shi, manzon Allah ya ce to fa sai ya tsala ihu a lokacin da aka haife shi. Wannan ihun shi zai tabbatar yana da rai, kaga kenan zai gaji mamaci. Al-Uthaymin a littafin Fathu Zil Jalali wal Ikram, sharhin Bulugul Maram, a juz'i na 4 shafi na 352, ya ce fa fi hadal hadis dalilun ala anna al-hamla yarithu. Wannan hadisin ya tabbatar mana hujja akan cewa jinjiri da ba a haife shi ba yana samun gado. Law mata mayyitun an hamlin, wato abin nufi idan mutum ya rasu sai ya bar mace da ciki, fa innahu yarithu, wannan ɗan na cikinta zai gaji mutumin, zai gaji mahaifinsa. Lakin yushtaratu lidhalika shartani, amma akwai sharuɗa guda biyu kafin jinjirin ya samu gado. Sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, an yu'lama wujuduhu hina mauti murathihi, a san cewar akwai cikin a lokacin mutuwar mahaifin. Wannan sharaɗi guda kenan. A tabbata akwai cikin a lokacin da mutumin ya rasu, akwai cikin, a samu yaƙini a kai. Na biyu, an yastahilla sarihan, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ana lokacin da aka haife shi, jinjirin ya tsala ihu. Wa haza ya'ani an tu'lama hayatuhu ba'da khurujihi. Kaga an tabbatar da samuwar ciki a lokacin mutuwar mahaifi. Na biyu, an tabbatar da samuwar yaro a lokacin haihuwarsa. Lokacin da aka haife shi an samu yana da rai, yaro ya fito da rai. Shine manzon Allah ya ce ya tsala ihu, don alamar da take nuna yaron an haife shi da rai, zai yi ihu ko zai yi atishawa. Fa in ulima annahu kana nashi'an ba'da mauti murasihi fa innahu la yarith. Amma idan ya zama sai a bayan mutuwar mahaifin sannan aka samu cikin, da kaga wannan ba da gadon mahaifi. Shine ya ce kaifa natayaqqan annahu mawjudun hina mautu murasi, ya za a yi mu tabbatar da akwai ciki a lokacin da mutum ya rasu? Mutum ya rasu, ya za a yi a tabbatar matarsa na da ciki? Shine ya ce natayaqqan annaha taliduhu li aqalla min sittati ashhur. Abinda ake tabbatarwa shine matar ta haihu, cikin bai gaza wata 6 ba. Kaga kenan ba dole ba ne sai an ga cikin nata a lokacin da mutumin ya rasu, amma bayan rasuwar mijinta da wata 6 ta haihu, to dan mamaci ne. Wannan shine hanyar samun yaƙinin akwai ciki a lokacin da mutum ya rasu. Wa ya'ishu, sannan kuma ya iya rayuwa da haka. Fa bidhalika alimna annahu kana mawjudan hina mauti murathihi. Saboda haka a lokacin da mutumin ya rasu ya nuna cewa yaron yana nan a ciki, illa dai cikin bai yi girma ba ne. Me ya hujja da ta sa aka faɗi haka? Li'anna aqalla muddatun ya'ishu fiha alhamlu 6 ashhur. Domin mafi ƙarancin wa'adi wanda jinjiri yake iya rayuwa a cikin mahaifa wata 6 ne.
La yumkin an ya'isha alhamdu idza kharaja qabla sittati ashhur. Idan aka haifi yaro bai kai wata 6 ba, wannan jinjirin ba zai rayu ba. Yana ya ce la yumkin, ba zai taɓa rayuwa ba. Ƙa'idar rayuwar jinjiri a bayan haihuwarsa ya samu wata 6 a ciki. Idan ya samu wata 6 a ciki, to in an haife shi zai rayu. Amma in bai kai wata 6 ba, an haife shi mutuwa zai yi. So kaga wata hanya da ake gane haƙiƙanin ciki na ita matar da take korafin ta samu juna biyu a bayan mutuwar mijinta. Ya ce rubama kana na sha'a da zalika, yani jama'aha zawjuha ba'da mautil murath wa hamalat. Misali, bayan mijinta ya rasu ta yi wani aure, saboda haka sai ta samu ciki, sai ta alakanta wannan cikin ga mijin fari. Shine malamin ya ce haza la yumkinu abadan, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Shari'a ta riga ta yi iyaka, iyakar da shari'a ta yi ba dabarar da ɗan adam zai iya kau da ita. Saboda haka in ka lura da Alƙur'ani yana cewa akwai dalilin da ya sa malamai suka gano haka. Farko, ala anna aqalla muddatin yumkin an ya'isha fiha alhamdu sittatu ashhur, cewa mafi ƙarancin lokaci wanda jinjiri zai iya rayuwa bayan an haife shi shine ya samu wata 6 a cikin mahaifiyarsa. Idan bai kai wata 6 ba, ba zai rayu ba. Me hujja? Saboda aya ta 15 ta suratul Ahqafi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. Allah ya ce da ɗaukan cikin da yaya yaron watanni 30. Allah shi ya tsara halittar kowa, ya gaya mana abin da ya tsara. Ba yadda za a yi wani ya zo da bayanin da ya saba mana Allah a ɗauki nashi. Sannan aya ta 2 ta suratul Luqman, aya ta 14, wa fisaluhu fi amaini, ana yaye yaro a cikin shekara 2, wanda wannan ya ce fa idza asqatna zaman al-fisal wa huwa amani, idan muka ɗauke lokaci na yaye yaro na reno shine shekaru 2 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa fisaluhu fi amaini, a shayar da yaro shekara 2. Yace idan ka ɗauke amani wa muddatuha 24 shaharan, shekara 2 watanni 24 ne. To cikin watanni 30 da Allah ya faɗa na suratul Ahqaf, an cire shekara 2 na reno, me ya saura? Shine ya ce ya baka muddatul hamli, abin da ya rage shine tsawon lokacin ɗaukan ciki mafi karanci, wanda shine sittatu ashhur. Har ma Ibnu Qutayba akwai littafinsa da ake kira Al-Ma'arif. Ibnu Qutayba yana cikin malaman farko, Allah ya mishi rahama. Abdul Malik bin Marwan ya mulki musulmai, yana cikin shugabanni waɗanda suka yi mulki Banu Umayya, ahadul khulafa. Wata 6 mahaifiyarsa ta yi cikin shi, ta haife shi, kuma ya rayu. Shi ne ce idan idza wulida li aqalla min sittati ashhurin, idan aka haifi yaro cikinsa bai kai wata 6 ba, fa huwa mawjudun hina mautul murathi sawa'un kana ummuhu tuta aw lam tuta, bai kai wata 6 ba. To wanda wannan ya nuna cewa kenan yana nan a lokacin da ainihin mahaifin nasa bai rasu ba. Amma idza wulida li aksara min sittati ashhur wa li aqalla min arba'i sinin fa innana nanzur in kanat la tuta fa innahu mawjudun hina mauti al-murathi. Ana duba gaba a duba baya. Baya watanni nawa aka samu na cikinsa, in ya kai wata 6 an gama. Gaba fa ana duba shekaru, shekarun nan ne aka samu saɓani, domin akwai matar da bayan mutuwar mijinta da shekara 4 za ta samu ciki, sai ta zo ta ce to fa wannan cikin ya kwantacce ne, saboda haka tana neman gado. So ta gaba kuma fa me ya tsawon lokacin da za a ce ciki baya wucewa? Mafi karanci ta baya wata 6, ta gaba kuma fa me mafi tsawo yanda bayan da za a yi ciki ya wuce? To.
A nan babu wata ka'ida da aka samu ta Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Sai dai malamai fahimtar su ta zo daban-daban. Abinda shi Al'usaimi nake cewa, idan dai ita wannan matar bayan mutuwar mijinta ba ta yi aure ba, babu wani wata hujja da take nuna cewa wani namiji ya tara da ita, sai ta ce ga cikinta kwantacce ya fito. Shine ya ce nan zuru in kanat la tuta, idan dai ita wannan matar ba a jima'i da ita bayan mutuwar mijinta, fa innahu mawjudun hina mautal muras. Saboda haka kenan wannan cikin za a alakanta shi da mijinta na fari. Amma wannan fahimta ce ta masabar al-Imam Ahmad. ولهذا يجب على الإنسان إذا كان له زوجة يرث حملها من الميت أن يتجنبها إذا مات الميت حتى يتبين أنها حامل أو غير حامل. Idan aka samu shekara 4 munzu mata murasihi, tun daga mutuwar mutum, sai ga mace ta zo da korafin cewa ta haifi ɗa na wannan mamaci. To shin wannan yaro za a alakanta shi da mahaifin nashi? Shi ne yake cewa a nan malamai suna da fahimta kashi daban-daban, kuma in ka dubi littafin fikihu haka za ka gani, za ka taras wasu malaman suna ganin ciki mafi tsawonsa yana kaiwa shekara har 7. Saboda haka idan mutum ya rasu bayan shekara 6, kafin da ya shika shekara 7, sai matarsa ta zo da cewa ai tana da cikin shi ta haihu. Akwai malaman da suke ganin za a alakanta wannan yaro da shi kuma za a ba shi gado. Wannan yana cikin Adwa'ul Bayan, tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti ya yi magana mai tsawo a kai, tafsirin Suratul Ahqaf. Al-Imamu Ahmad da al-Imamu Shafi'i suna gani aqsa amadil hamli arba'u sini. Mazhabar Hanbaliya da mazhabar Shafi'iyya ciki yana kaiwa shekara 4. Wa huwa ihdar riwayatayn al-mashhuratayn an Malik, riwaya guda kenan ta al-Imam Malik. Shi ma al-Imam Malik akwai riwaya guda da yake ganin haka. Sannan riwaya da ta shahara a mazhabar Malikiya khamsu sini, ciki yana samun shekara 5 bai fito ba. Shi kansa al-Imam Malik ana cewa an yi cikinsa ya kai shekara 2 kafin a haife shi. So wannan fahimtar ta mazhabobi kaga ya nuna akwai saɓani. Mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa ciki yana kwantawa tsawon shekara 2, sanata ne. Kuma akwai wannan fahimtar ma ta sashin mazhabar al-Imam Ahmad. Akwai labarin da ake dangantawa ga Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ita ma tana cewa ciki yakan kwanta har sai ya kai shekara 2. Sannan akwai malamin da yake ganin ciki yana shekara 3 kamar al-Imam Layth. Al-Imam Zuhri ya ce ciki yakan kwanta ya kai shekara 6 wa sab'un. To amma duk waɗannan fahimta na malaman babu wata hujja daga manzon Allah, babu wata aya ta Alƙur'ani, babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa ciki yana kwantawa har ya kai shekara 7 ko shekara 6 ko shekara 5 ko shekara 4 ko shekara 3 ko 2, babu hujja. Akwai hadisai da aka samu kamar na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda al-Imamu Daraqutni ya rawaito hadisin Al-Walid bin Muslim ya ce wa Malik bin Anas, ya tambayi al-Imamu Malik, inni huddistu an Aisha annaha qalat, an ban labarin cewa Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta taɓa cewa la tazidu mar'atu fi hamliha ala sanatayn, ai mace cikinta yakan kwanta har ya kar shekara 2 amma ba zai wuce haka ba. Sai shi al-Imamu Malik ya ce subhanallah, man yaqulu haza, hazihi jaratuna imra'atu Muhammad bin Ajlan, ga matar makwabcinmu Muhammad bin Ajlan, tahmilu, tana samun ciki, wata ba'u fi arba'i sinin, shekara 4 take kafin ta haifi yaro. Har ma ana kiranta tusamma hamilatal fili, wai mai ɗaukan ciki irin na giwaye, haka ake kiranta, saboda duk ciki sai ta shekara 4 kafin ta haihu.
Wannan zaka gani a littafan fiqh kamar Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, yana mujallal 8 shafi na 368, da littafin Al-Mughni mujallal na 6 shafin 260. Kamar yadda muka ce, duk waɗannan maganganu da malamai suka yi game da makura mafi daɗewar ɗaukan ciki babu hujjarsa ta Alƙur'ani ko a hadisin manzon Allah. Saboda haka yasa Ibnu Hazmi, Allah ya mishi rahama, a littafin Al-Muhalla, in ka dubi littafin Al-Muhalla mujallar na 10 shafin 133, Ibnu Hazmi ya kawo waɗannan dalilai duka, ya yi magana a kansu, ya ce kullu hadhihi akhbarun makzubatun. Duk waɗannan labarai da kaji an ce in ma daga Aisha, in ma da, ya ce gaba ɗayansu babu labari da ya inganta, babu labari guda ɗaya da ya inganta. Raji'atun ila man la yusaddaqu. Duk wanda aka ce ma ai malam wane ya faɗi kaza, in ka bi hanyar labarin sai ka ga a hanyar labarin akwai wani makaryaci wanda ba a ɗaukan hadisin shi. Wala yu'raf man huwa, ko ka samu ma magana ce da an same ta daga wani wanda ba a san shi ba, babu labarinsa a tarihi. Sai ya ce la yajuzu hukumu fi dinillahi ta'ala bi misli haza. Ba daidai ba ne ai hukunci a littafin Allah da irin wannan abu wanda ba shi da hujjan Qur'ani, ba shi da hujjan hadisin manzon Allah. Wala yajuzu an yakuna hamlun aksara min tis'ati ashhurin. Yace babu cikin da ke wuce wata 9. Me yasa? Yace ta gaba ciki kare wuce wata 9, ta baya la aqalla min sittati ashhurin, ciki kar ya gaza wata 6. Mafi ƙarancin lokacin ɗaukan ciki wata 6, mafi daɗewar ciki wata 9. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya nuna da kuma hadisan manzon Allah. Ya sake ba da misali da aya ta 15 ta suratul Ahqaf, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da kuma aya ta suratul Baqara, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Faman idda'a anna hamlan wa fisalan yakunu fi aksara min 30 shahran. Allah shi ya faɗa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Kaga aya ce ta Alƙur'ani. Da ɗaukan ciki zuwa yaya yaro, Allah maɗaukake ce watanni 30 ne. To kafin ka kau da wannan magana ta Allah sai ka samu wata ayar kuma. Wannan shine gaskiya. Kuma wannan fahimtar ta Ibn Hazmi, hatta cikin manyan masana da aka yi a mazhabar Malikiya, akwai malamin da ake kiransa Muhammad bin Hakam. Shi kansa bai yadda da fatawar da malaman Malikiya suke bayarwa ciki yana kaiwa har shekara 5. Ya ce abin da Alkur'ani ya nuna shine ciki baya wuce wannan, mafi karanci shine a ce wata 6, abin da kuma ya nuna mana mafi yawa bai wuce wata 9. Wanda shi ma Ibnu Abdulbarri, kaga dai yana cikin manyan malamai a masabar Malikiya, Ibnu Abdulbarri ya ce hadhihi mas'ala la asla laha illa al-ijtihadu war-raddu ila ma urifa min amrin nisa'i ashharu ne ashhuri. Bi ma'ana abin da ya shafi dadewar ciki, babu wani nassi da zaka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce maka ai ciki zai kai wata 12, wata 13, wata 15, babu nassi a kai. Amma duk abin da ba a samu nassi ba, ana duba al'adar mutane. Saboda haka mace na iya ciki har ta kai wata shekara 4, akwai dalili ingantacce a kai. Shi ne yake cewa to da wuya ka samu wannan dalili ɗin, don shi abin da Allah ya tsara na halitta ya riga ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Kuma Ibn Hazmi ya ba da misali da ya ba da hujja da fatawar Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wato akwai labarin da aka samu daga Sayyiduna Umar wanda yana kitab Hafiz Abdulrazzaq, hadisin Ibn Jurayj. Sa'id ibn Musayyib ya ce akwai lokacin da Sayyiduna Umar ya ce ayyuma rajulin tallaka imra'atahu Fahadat haidatan aw haidatayn summa qa'adat. Idan mutum ya saki matarsa sai ta yi haila ɗaya ko ta yi haila biyu, saura ɗaya ta gama idda, sai hailan ya ɓace. Yana faruwa da mata sosai. Mace tana cikin idda sai hailanta ya ɗauke gaba ɗaya. Sai Sayyiduna Umar ya yi hukunci, faltajlis tis'ata ashhurin. Daga lokacin da cikin hailan ya ɗauke, Sayyiduna Umar ya ce za ta zauna wata 9 a gaba, hatta yastabina hamluha. Waɗannan watanni 9 idan ma tana da ciki ne, ai cikin zai fito. Domin idan mace na da ciki hailan na ɓacewa. Shi yasa sai aka bata aqsa muddatul hamli, mafi daɗewar lokacin da mace ke iya ɗaukan ciki wata 9 ne. Don haka tana cikin idda sai haila ta ɗauke. Da ta ɗauke, kaga kenan ba mamaki ciki ne ya shiga, saboda haka yasa ta daina ganin haila. Sai na Umar ya ce to an ba ta wata 9 nan gaba, idan dai ciki ne ai zai bayyana. Fa in lam yastabil hamluha fi tis'ati ashhurin, Sayyiduna Umar ya ce idan cikin bai bayyana ba a cikin watanni 9, falta'tadda ba'da tis'atil ashhuri, bayan waɗanni taran nan sai ta yi idda salasata ashhurin, ta koma lissafin wata, za ta ƙirga watanni 3, iddatan lati qad qa'adat anil mahidi. Kaga ta canza idda daga mace mai lissafi da jini ta koma iddar mace mai lissafi da watanni. Kaga hukuncin da Sayyidina Umar ya kuma hukunci ne a fili, wanda ya nuna cewar ciki baya wuce wata 9. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce an bata wata 9, domin idan cikin na nan zai bayyana. Amma idan babu cikin, to daga lokacin hukuncin matar ya canza, za ta koma wato idda ne ta lissafin watanni a maimakon ta lissafin ainihin jini da ta saba. Saboda mata masu idda kashi biyu ne. Akwai matar da tana idda ta lissafin jini saboda tana al'ada, akwai matar da kuma ba ta ganin al'ada, saboda haka iddanta tana lissafi ne da watanni. So ta ya za a yi mace ta daina lissafi da jini ta koma lissafi da watanni? To sai an bi wannan ka'ida. Dama abin da ke tabbatarwa, don bisa ka'ida idan mace tana yin haila, baya da za a yi ta yi amfani da lissafin wata ta gama iddanta, dole sai dai ta yi amfani da haila, ka'ida ne. Saboda haka za ka ga mata wasu suna shan ƙwayoyi su daina haila gaba ɗaya. Matsalar ita ce idan auren ya mutu, tunda ta sha ƙwaya ta daina haila, idan aurenta ya mutu gashi yanzu ba ta haila, ita tunaninta ba za ta yi lissafi da wata, ba ta cikin mata masu lissafi da wata. Ita mace ce mai lissafi da haila, da kanta ta tsai da hailan. Malamai suka ce to iddanta kuwa yana nan yanda yake a da, sai hailan ya dawo sai ta yi guda 3. Saboda haka idan hailan ya daina zuwa ta shiga bala'i. Dole sai hailan ya dawo ta yi lissafin 3, domin Allah ya riga ya kasa mata kashi biyu, ita ba ta cikin waɗanda ba sa haila, tana haila, saboda haka ta dakatar da shi. Don haka dole sai ta dawo da shi, ba zai yi ta koma lissafi da watanni ba. Ko mata da yawa suna irin wannan lissafi, sai ta koma lissafi da wata saboda ba ta ganin haila. Allah shi kare mu. So wannan sharaɗi na farko game da samun gado na jinjiri wanda mahaifinsa ya rasu, kafin ya samu gado dole sai an dubi samuwar cikin. Ana duba mafi ƙarancin lokacin ɗaukan ciki da kuma mafi tsawon lokacin ɗaukan ciki. Wanda mafi inganci wato shine wata 9 bayan mutuwar mahaifi, kar ya wuce. Wannan shine abin da ya tabbata hukuncin da Sayyidina Umar yayi, Allah ya kara masa yarda. Amma idan ka ce shekara 4, shekara 5, akwai wannan fahimta a littafin fiqh, sai dai fahimtar ba ta da hujja wanda ke da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga wani daga cikin manyan sahabbai. Amma wannan bayani da Ibn Hazm ya kawo magana ce wanda tana da hujjar Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar yana cikin khulafa'ur rashidun. Sayyiduna Umar shi ya ba da wannan hukunci, yake nuna aqsa muddatul hamli tis'atu ashhurin.
Mafi daɗewar lokacin ɗaukan ciki wata 9 ne. Saboda haka idan mace mijinta ya rasu sai ta zo da cewar ai ta samu haihuwa, sai a duba ya kai wata 9 tsakanin rabuwanta da mijin nan, tsakanin mutuwar miji. Idan ya kai, to wannan babu shakka za a gaskanta, in dai bata yi aure ba a bayan haka din. Al-Usaimi ne ce sharaɗi na biyu an yastahilla sarihan, a lokacin da aka haifi wannan jinjiri ya tsala ihu, wannan jinjiri a samu ya yi kuka, wato an yi a hayyan hayatan mustaqirra. Lokacin da aka haifi jinjirin ya kasance an haife shi yana da rai, rai ɗin tabbatacce. Fa in wudi'a mayyitan, amma idan misali mutum ne ya rasu ya bar matarsa da ciki, sai ta haifi yaro, amma yaron sai ya zo a mace. Tunda yaro ya zo a mace, fa innahu la yarith, wannan yaro ba zai gado ba. Shine abin da hadisin yake karanta da mu. Walau ba'da an nufikhat fihi ruhu, ko da kuwa da can a cikinsa yana da rai, ba rai na cikin lokacin da yake cikin mahaifiyarsa, ba wannan rai din ake lura da shi ba, ana lura da rai da ya samu a bayan an haife shi. Shi yasa manzon Allah ya ce idan ya tsala ihu, ai an san da can a ciki yana da rai saboda yana motsi a cikin mahaifiyarsa, amma wannan rai da yake da shi a cikin mahaifiyarsa baya hukunta ya samu gadon mahaifin shi, sai bayan an haife shi ya tabbata yana da rai. To wannan rai da ya tabbata bayan haihuwarsa shine yake tabbatar masa samun rabo a gadon mahaifin shi. Li'anna min sharti irsihi an yastahilla sarikha, wanda shine abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza stahalla al-mauludu warisa. Ka'idar ita ce dole sai ya tsala ihu, idan yayi kuka to zai samu gado. Wa hadha kinayatun an wujudil hayati fi, ya'ani an yulada hayyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yaro ya tsala ihu, tsala ihu kamar ana mana ishara an haifi yaro da rai. Fa idza mata mayyitun an waratha fihim hamlun yarisuhu fa kaifa nasna. Idan mutum ya rasu ya bar masu gado, ya bar mace da ciki, ya za a yi kenan? To dama abin da akasarin malaman sunna suke cewa, idan an yi rasuwa daga cikin iyalan mamaci akwai mai ciki, to bai kamata a gaggauta rabon gado ba sai ta haihu. Wannan shine abin da ya fi dacewa, a jira ta haihu. Idan ta haihu to an san me aka samu, namiji ne mace ce, sai a raba gado gaba ɗaya. Idan wani yana buƙatar wani abu daga cikin magada, wani yana son sai an raba gado, to sai a yi rabon da ake kira rabo al'ahwat. Shine za a ƙaddara matar za ta haifi tagwaye maza. Kaga an ƙaddara mafi yawan abin da mace za ta iya haihuwa. Ce to muna sai mu ƙaddara matar za ta haifi tagwaye maza, sai a rabon gadon sai a bar ma ainihin cikin a matsayin za ta haifi yara biyu mazaje. To kaga ko da ba su kai ba, ba za a dawo ana neman ku kawo ragin abin da aka ba ku ba. Amma dai mafi dacewa shine a ƙyale sai ta haihu sannan sai a raba gado. Wannan jinkirin yana daga cikin jinkirin da shari'a ta halatta shi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga abubuwa da ake son a yi kafin a raba gado, kamar tabbatar da wasiya, kamar biyan basussuka. To ga kuma wani hakki da ke tare da iyalansa, kamar mace tana da ciki, to a jira ta haihu, idan ta haihu sai a raba gado. Wannan jinkirin ba laifi ba ne. To wannan hadisin hakika ya tabbatar da rahamar musulunci, yana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗinke al'amuran rayuwar musulmai gaba ɗaya. Duk inda za a samu wata maslaha, Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya taɓa, hatta ta sashin rayuwarmu. Ka rasu ka bar mace da ciki, wannan cikin shari'a ta ba shi wani hakki a kai. Kaga ya gwada rahamar Allah subhanahu wa ta'ala game da addinin musulunci. Ba za ka samu irin wannan ba in ba ainihi an karantarwar manzon Allah ba, ba za ka samu ba. A ce hatta ɗan da yake ciki shari'a ta mar hukunci, babu adalcin da ya wuce wannan. Saboda haka hadisin yana da fa'idoji masu yawa ƙwarai, wanda al-Usaimin ya ƙirga su a littafin sharhin Bulugul Maram. Yana nuna cewar wannan Ya nuna musulunci addini ne wanda yake cike da rahama, cike da tausayi da kuma kiyaye hakkokin kowa, hatta mutumin da ba a tabbata da zuwansa duniya ba, shari'a ta mar tanadi kafin ba ya zo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sai hukunci na biyu wanda yake cikin wannan hadisin, ta yadda muka karanta riwayoyin hadisin, za ka ji wasu guraren Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan yaro bai tsala ihu ba a bayan an haife shi, to kar a masalla, wanda ya zo ta hadisin Jabir, wanda shi ya nuna cewar akwai wani hukunci da yake tare da yaron da aka yi barinsa, yaro da aka haife shi. Idan an haifi jinjiri, shin wannan jinjirin ana mai sallah ko ba za a yi ba? Salatul jinaza alal hamli. Wancan hadisi da muka karanta, hadisin Jabir wanda ya zo cikin Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan yaro bai tsala ihu ba a bayan an haife shi, kar a masalla. Wannan hadisin yana da rauni. Akwai hadisin Al-Mughiratu bin Shu'ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrakibu khalfal jinaza, idan za a yi rakiyar gawa, idan kana kan abin hawa, to kar ka wuce ta gaban gawan, ya zama kana ta bayanta. Idan kana kan abin hawa, to gawar ta zama tana gabanka. Walmashi amamaha, idan tafiya kake a ƙasa baka kan abin hawa, to ya kamata ka zama kana gaba da gawan. Qariban minha an yaminiha aw an yasariha, ka zo kusa da gawar in ma ta damanta ko ta hagunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi haka sai ya ce wasiqitu yusalla alaihi, idan an yi bari a masa sallah, idan an yi barin jinjiri a mai sallah, ya ce yusalla alaihi. Wa yud'a li walidayhi bil magfirati war rahma, a roƙa ma iyayensa Gafaran Allah da kuma rahamar Allah. A roƙa ma iyayen wannan jinjiri gafaran Allah da kuma rahamarsa. Wannan hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud, babu ma ja'a fi salati ala al-atfal, yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi salati ala al-atfal aidan. Akwai riwayar da ta zo a Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tiflu yusalla alaihi, maimakon as-siqitu. As-siqitu yaron da aka yi barinsa, sai Annabi ya ce at-tiflu, jinjiri da aka haifa ya mutu, shi ma a mai sallah. So kaga yaro da aka yi barinsa a mai sallah, jinjiri da aka haifa ya mutu a masa sallah. Hadisin yana Sunan Nasa'i, yana babu du'a'i, yana Sunan Ibn Majah, babu ma ja'a fi du'a'i fi salati alal janaza. Wannan hadisin na Al-Mughira bin Shu'ba yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2226, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3525, yana Kitabu Ahkamil Jana'iz, yana shafi na 73. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi ya tabbatar ana yin sallah ma jinjiri da aka yi barinsa, shine as-siqtu, wanda ya taho ta kalmar manzon Allah. Sannan kuma a ɗaya riwayar Annabi ya ce at-tiflu yusalla alai, jinjiri idan an haife shi shi ma a mai sallah. Hadisin ya inganta. Akwai riwaya ta biyu wanda hadisin ya zo ta riwayar Abu Huraira, yana Sunan Ibn Majah, babu ma ja'a fi salati ala tifli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala atfalikum fa innahum min afratikum. Ku yi sallah ga jarirai, ga yaranku da suka riga ku mutuwa, saboda sun riga ku isa gidan aljanna. Annabi ya ce a musu sallah. Amma hadisin Abu Hurairan shine yake da ɗan rauni, yake da rauni, da'ifun jiddan, yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 725. Wancan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka koda kana karanta wannan hadisin da muka yi bayaninsa a nan, hadisin Jabir, mun ce kuskure ne, hadisin Abu Huraira ne. Asalin hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi ma jarirai sallah bayan sun mutu. Wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Wannan hadisi na Al-Mughira bin Shu'ba shi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi Sunan Tirmizi, al-Imam Tirmizi da ya kawo hadisin Al-Mughira, ya ce wal amalu alaihi inda ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi wa ghairihim, qalu yusalla ala tifli. Tun daga sahabban Annabi an samu masu fahimtar cewa idan jinjiri ya rasu a masa sallah, wa illam yastahil, ko da kuwa jinjirin bai yi kururuwa ba. So kaga kuma inda hukuncinsa ya canza. Ta sashin gado, jinjirin ba zai gado ba sai ya yi kuka a lokacin da aka haife shi. Amma ta sashin sallah fa, ko da bai yi kuka ba za a masa sallah. Ko da bai yi kuka ba idan aka haifi jinjiri ko aka yi barinsa za a mai sallah. Ba da an yi ulama annahu khuliqa, wanda wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. So amma abin da ya faru, kasancewar an samu hadisan kashi biyu, ga wancan hadisi na Jabir wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a yi ma jinjiri sallah sai ya yi kuka a bayan haihuwar shi. Ga kuma hadisin Al-Mughira bin Shu'ba da hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ma yara sallah idan sun rasu suna ƙanana. To kasancewar an samu hadisan nan kashi biyu, shi yasa fahimtar ma ta zama kashi biyu a tarihi. In ka dubi gefen mazhaba ta al-Imam Malik, misali a littafin Al-Mudawwana, mujallar na farko, shafin 179, al-Imam Malik sai ya ɗauki hadisin Jabir wanda Annabi ya ce kar a yi ma yaro sallah sai ya yi kuka a bayan an haife shi. La yusalla ala sabiyyi wala yarithu wala yurafu wala yusamma wala yugassalu wala yuhannatu hatta yastahilla sariqa. Wannan haka ya zo a littafin Al-Mudawwana. Al-Imam Malik ya ce idan yaro bai yi kuka ba a bayan an haife shi, ba za a mar sallah ba, ba za a wanke shi ba, ba za a masa likafani ba, ba zai yi gado ba, ba za a gaje shi ba, sai dai a nan naɗe shi a cikin tsumma a je a binne kawai. Wa huwa bi manzilati man kharaja mayyitan, yana matsayin wanda ya taho a mace, ba ma ya taho da rai ba. So kaga kenan shi al-Imam Malik Ya ɗauki wannan fahimta. Saboda haka zaka ga idan aka yi rasuwa, musamman a waɗannan ƙasashe namu, saboda fahimtar Malikiya, idan aka ce a yi ma yaro sallah, sai mutane su ga kamar sabon abu ne, saboda asali fahimtar Alimamu Malik ce. Shi Alimamu Malik yana ganin idan dai yaro bai yi kuka ba a bayan haihuwarsa, to ba za a mai sallah ba, ba za a wanke shi ba, ba za a mai likafa ne, sai dai a nannaɗe shi a tsumma a je a binne kawai. Har ma aka tambaye shi, a yudfanu fi dari, shin ana iya binne shi a gida kenan? Sai Malik ya ce, kai, ni ban so a ce an binne mamaci a gida ba. Fakari hazalika. Al-Imam Malik ya ce, haddathani Ibn Shihab anna sunna Allah yusalla ala manfusi. Sunna ita ce kada a yi ma wani mutum sallah hatta yastahilla sarihan hina yulad, sai fa wanda yayi kuka a lokacin da aka haife shi. Amma idan an haifi jinjiri bai yi kuka ba, to kar a mai sallah. Wannan fahimtar al-Imam Malik kenan, saboda wancan hadisi na Jabir bin Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tiflu la yusalla alai wa la yarithu wa la yurathu hatta yastahilla. Hadisin al-Imam Tirmizi, amma hadisin bai inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To idan da zaka dubi akasarin malaman sunna suna aiki ne da hadisin al-Mughira bin Shu'ba, kamar yadda al-Imam Tirmizi ya faɗa. Akasarin malaman sunna, domin hadisin al-Mughira bin Shu'ba ya inganta daga manzon Allah. Kuma in ka dubi Kitabul Munzir da ake kira al-Awsat, a mujallar na 5 shafin 103, Ibn al-Munzir ya ce ajma'a ahlul ilmi, malaman sunna sun yi ijma'i, fahimtar su ta haɗu, ala anna tifla idza urifat hayatuhu, idan an fahimci jinjiri ya taɓa samun rai a ciki, wastahalla, da aka haife shi ya yi kuka, sulli alaihi, wannan ba makawa za a mai sallah. Har Imamu Malik ya yarda. Misali, matarka ta haihu, yaron ya yi kuka sai ya rasu, duk malaman suna sun yarda za a yi mishi sallah. To wa illam yastahil, idan aka haifi yaron bai yi kuka ba fa, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce za a dubi dadewar yaron a ciki. Iza atalahu arba'atu ashhurin, in ya kai wata 4, ya taba samun rai kenan, gussila wa sulli alaihi, sai amar wanka a mai sallah. Saboda ita sallar jana'iza ba gado ba ne. Sallar jana'iza ana yin ta ne ga wanda ya taba samun rai. Idan jinjiri ya samu wata 4 a ciki, ai ya taba samun rai. To wannan ita ce fahimtar tabi'ai kamar Sa'id ibn Musayyib, kamar Ibn Sirin, Ishaq daga cikin salaf. Al-Imam Ahmad ya ba da misali da Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar salla ala ibn libnatihi wulida mayyitan. Abdullahi bin Umar yana da ya mace, ita wannan yar ta haifi yaro, jikansa kenan, an haifi jikan a mace, amma Abdullahi bin Umar ya ce ya masa sallah. Saboda haka a nan abin da ya shafi hukuncin sallah ya bambanta da abin da ya shafi hukuncin gado na jinjirin da aka haife shi. Idan jinjiri an haife shi ya yi kuka, zai yi gado. In bai yi kuka ba, ba zai yi gado ba. Wannan ka'ida ce da manzon Allah ya faɗa, duk malaman sunna sun yarda da ita. Amma idan aka haifi jinjiri ko da bai yi kuka ba, da a mai sallah. So kaga hukuncin sallar ya bambanta da hukuncin gado ta sashin wannan jinjiri din. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qudama, littafin Al-Mughni, mujallal na 3, shafi na 416. Wa in kana al-mayyitu tiflan, a lokacin da ka zo za a yi sallar jana'iza, za a yi ma jinjiri addu'o'i kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce a roƙa ma iyayensa gafara da rahama. Kaga ba shi za a roƙa ma gafaran ba, saboda shi jinjirin nan bai yi laifi ba. Ko da ta'aziyya za ka yi wa mutum, mutumin da ya zama yaronsa ƙarami ya rasu, ba za ka ce Allah ya ji kanshi ba, Allah ya mishi gafara, a wannan duka bai taso ba, shi dama bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Manzon Allah ya ce iyayen ne za ka musu addu'a. Saboda ka sai ka ce Allah ya saka wannan yaro ya zama ƙarin nauyi a sikelin ku kai da mahaifiyarsa a kiyama. Allah ya ba ku haƙuri, ya maida muku wani a madadinsa. Wannan duk babu laifi, amma baka cewa Allah ya gafarta mishi. Manzon Allah ya ce Roƙa ma iyayensa gafara. Saboda ka addu'an da tafi dacewa ita ce addu'an da tana shafan kowa lokacin da za a yi sallar jana'iza din. Allahumma ja'alhu faratan liwalidayhi wa zukhran wa salafan wa ajran. Allah ka sa ya zama wato mai jiran iyayensa su zo lahira ya shigar da su aljanna, shine alfaratu. Kuma haka ne, domin hadisai sun tabbata daga manzon Allah, hatta jinjiri da aka yi barinsa, manzon Allah ya ce da cibiyarsa zai yi ƙoƙari ya ja iyayensa sai ya kai su gidan aljanna. So kaga kenan akwai ranar da zai amfane ka. Shi yasa aka ce faratan liwalidaihi, Allah ka sa wannan jinjiri ya zama mai riga iyayensa zuwa aljanna, wa zukhran wa salafan wa ajran. Allah ka sa wannan yaro ya zama adana, ya zama ajiya ne iyaye suka yi na ladan da za su samu a kiyama. Allahumma saqqil bihi mawazinahuma, Allah ka sa mizanin uban da uwan ya ƙara nauyi ta dalilin wannan yaro. Wa a'zim bihi ujurahuma, Allah ka girmama ladan iyayen ta dalilin wannan yaro. Allahumma ja'alhu fi kafalati Ibrahim wa alhiqhu bi salihi salafil mu'minin. Allah ka sa shi cikin kulawar Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ka haɗa shi da muminai magabata na ƙwarai. Wa ajirhu bi rahmatika min azabil jahim, Allah ka tsare shi daga azabar wuta, wanda wannan ya zo cikin wasu lafuzan hadisin da aka samu. Hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi ta'liqan, yana babu qira'atul fatihatil kitab alal janaza. Lokacin da zaka yi sallar jana'iza zaka karanta Fatiha, bayan ka yi Fatiha addu'o'i da zaka kawo, sai ya kawo wannan lafazin, saboda wannan lafazin yana cikin lafuzza masu kyau wanda ya kamata mutum ya riƙe idan zai yi sallar jana'iza. Yana cikin Ahkamul Jana'iz, shafi na 161. Haka Ibnu Hajar shi ma ya ƙarfafa wannan addu'ar a cikin Fathul Bari, mujallar na 3, shafin 203, da al-Imam Nawawi a Kitabul Azkar, shafi na 232. Amma ka'idar ita ce, kafin a yi wa yaro sallah, ka'idar ita ce ya zama ya samu rai. Wannan shine ake lura da shi. Shi yasa al-Imam Ahmad ya ce a lura da ya samu wata 4 a cikinsa. Ibn Qudama ya ce fa amma man lam ya'ti lahu arba'atu ashhur, amma jinjirin da bai samu wata 4 ba sai aka yi barinsa, to kaga shi bai ma samu rai ba kenan a ciki. Dama sallar jana'iza ana yin ta ga mai rai ne, wancan ba a ma busa masa rai ba. Fa innahu la yughassalu, shi wannan ba za a wanke shi ba, wala yusalla alaihi, ba za a mai sallah ba, wa yulaffu fi khirqa, za a nade shi a cikin tsumma, wa yudfanu, a binne shi kawai. Wannan magana Ibnu Qudama ya ce la na'lamu fihi khilafan, duk malaman sunna sun yarda da haka. So kaga kenan ana la'akari da dadewar jinjiri kafin a yi masa jana'iza. Jinjirin ya kai wata 4, in ya kai wata 4 to fahimta mafi inganci, saboda hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, annabi ya yi umarni a yi mai sallah. Idan bai kai wata 4 ba, to duk malaman sunna sun yarda cewa wannan jinjiri ba za a masa sallah ba, saboda a wannan yanayi kaljamadat, wato da shi da halittar da ba a busa mata rai ba duk ɗaya ne, saboda ai bai riga ya samu rai ba bare a roƙa, bare a masa addu'a. Shi ne ya ce to idan aka haifi jinjiri fa, da aka haife shi an yi barinsa, amma kuma ba a iya gane namiji ne ko mace ba, ya za a yi? Saboda ƙa'idar ita ce, baya ga cewar an mai sallah, to ya kamata kuma a mi suna, domin tun da har ka mishi sallah, kaga kenan ya taɓa samun rai, to ya kamata wannan jinjiri in dai za a mai sallah to ya kamata a masa suna. Amma akwai ma hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake umarni. Wasu hadisan suna da rauni, wanda ya zo cikin Irwa'ul Ghalil, hadisin 725. Fa innahum innama yusammuna liyud'au yawmal qiyamati bi asma'ihim. Me yasa aka ce a yi ma jinjirin suna? Saboda kowa zai tashi da sunansa a kiyama. Kai ɗanka ya rasu, kuma ana fatan wannan yaro zai cece ka a lahira, amma ko suna baka bashi ba. To idan kun tashi a lahira, ya za ka kira shi? Kaga akwai rigima. Kana so ya cece ka, shi kuma baka ma bashi suna ba.
Saboda ka ya kamata a ce wannan jinjiri an masa suna, tunda har an yadda za a mai sallah, to ya kamata a mishi suna. Ba wai sai yana, ba sai yana nan ba, sunan akwai ranar da za ta yi aiki, ita ce ranar kiyama. Kai kana ganin sunan ai bai da ma'ana, yana da ma'ana. Wannan ya zo cikin al-mawsu'atul fiqhiyya al-kuwaitiyya, mujallal na 4, shafin 131. Kuma Ibnu Qudama ya magana akai, yana cewa ko da ba a gane jinsin yaron ba, namiji ne ko mace, a zaɓa mai suna wanda zai iya ɗaukan maza da mata, domin akwai sunaye da Larabci wanda ake ba maza a ba mata, kamar Salama. Salama akan sa namiji, akan sa mace Salama, kamar Qatada, kamar Sa'ada, kamar Hindu, kamar Utuba. Duk waɗannan sunayen ana ba maza a ba mata. Wato ko da a ce baka iya ganewa ba, to ka nemo suna ka ba mu wannan. Hamza shi ma haka yana cikin irin waɗannan sunaye, ana iya ba namiji, ana iya ba mace. So waɗannan sunayen ko Salama, Qatada, Sa'ada, Hindu, Utuba, Hibatullah, kyautar Allah, wanda Larabawa sukan yi amfani da wannan kalma a ba ma namiji, a ba wa mace. Ka samu wannan jinjirin suna shine fahimtar galibin malaman suna. Na ya zo cikin al-mawsu'atul fiqhiyya al-kuwaitiyya, mujallal na 4, shafin 133: yusamma al-mauludu in istahalla walau mata aqiba zalika. Ya kamata jinjiri a yi masa suna ko da ya mutu a bayan haihuwarsa. Wa huwa mazhabul Hanafiyya wa Shafi'iyya wal Hanabila, hatta gefen Malikiya akwai Ibnu Habib min al Malikiyya. Ga mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, sunan da za ka yi ma yaron dole ne, ba ganin damanka ba ne, dole ne. Amma sauran mazhabobin suna cewa ba dole ba ne, illa dai ya kamata. Kaga kenan tunda an ce za ka mai sallah, za a masa likafani, za a mai suna, za a binne shi a makabarta ta musulmai. Wa yu'aqqu anhu, a ƙarshe kuma za a masa yanka idan kwana 7 ya zagayo. Karka yadda ka bambanta shi da sauran yaranka. Akwai malaman da ke ganin albarkan wannan jinjirin da ya mutu ya mafi waɗanda suke dare, saboda shi ba shi da wani abin da za ka tuhume shi da shi a lahira. Ba ka da wani, ba shi da wata asara da ya yi, sai dai shi ne zai biya ka, ba kai za ka biya shi ba, saboda kai kai ɗawainiyarsa a lahira kuma zai dage ya ga shi ma ya maka ɗawainiya. Akwai bayanin Abu Huraira wanda ke cewa shi yakan so a ce ma ina ya samu haihuwan sun mutu, saboda waɗannan suke da riba a kiyama. Wanda ya zo cikin Almugni, mujallar na 3, shafi na 458. Ya kamata a yi ma yaron aƙiƙa, a yanka masa dabba. Ya zo cikin fatawa na Ibn al-Uthaymin, yana mujallar na 17, shafin 89. Haka ma littafinsa Sharhul Mumti a mujallar na 5, shafi na 372. Akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya wanda ya rubuta akan suna, akan haihuwa da tsarin suna. Sunan shi kitab Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, a shafi na 42. Yace an tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, saboda akwai hadisin manzon Allah, annabi ya ce al-gulamu murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaqu ra'suhu. Manzon Allah ya ce kowane yaro yana lamuntar rago, yana lamuntar aƙiƙa. Wannan aƙiƙa za a yanka ranar da ya cika kwana 7. Hadisi ne ingantacce, hadisin Samura bin Jundub, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1165. Manzon Allah ya ce kullu gulamin, wata riwayar al-gulamu murtahinun bi aqiqatihi, yaro yana lamuntar wannan aƙiƙa din, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ma Imam Ahmad, menene Annabi yake nufi da yaro yana lamunta? Sai al-Imam Ahmad ya ce ma a'lamu fihi shay'an ashadda min hadha hadis. Game da haihuwa, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ban san wani hukuncin da ya fi wannan tsanani daga manzon Allah ba. Gashi yaro ne ka samu, amma fa ga abin da Annabi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yaron yana lamuntar aƙiƙa, dole sai ka mishi. Saboda haka sai al-Imam Ahmad ya ce wala uhibbu liman amkanahu wa qadara alai Allah ya uqqa an waladihi. Ba daidai ba ne mutumin da ke da hanyar da zai iya yanka dabba maɗan da Allah ya bashi ya ƙi yankawa. Wala ya da'uhu, kar ya yadda ya bari. Ya ce saboda wannan hadisin ya zo da tsanani. Shine al-Imam Ahmad ya ce Idan annabi ya ce murtahinun, shi yaro yana lamunta ta dalilin aƙiƙa, me ake nufi? Shine sai ya ce ani shafa'ati liwalidayhi. In ka yanka mai rago, to a lahira zai kama hannunka ya cece kai kai ka gidan aljanna. In baka yanka mai rago ba, to dama wato babu bashi tsakaninku, saboda ka kowa ya kama gabansa. To kaga kenan yankan yana nan, wanda ya kamata mutum kare ya wasa da shi. Kuma tunda annabi ya ce murtahinun kullu gulamin, a ce algulamu murtahinun bi aqiqatihi, yaro yana lamunta. So ashe kenan ba sai wanda ya rayu ba, hatta wanda Allah ya baka inda ya samu rai ya mutu, to wannan yana lamuntar aqiqa din na ya kamata kai mishi. So waɗannan duka sun zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata jinjiri a yi masa sallah idan an haife shi. Ka'idar sallar ya kasance ya samu wata 4, cikinsa ya kai wata 4 kafin ya mutu. Idan cikinsa ya kai wata 4, to ya kamata a yi masa sallah. Duk abin da ake magawa a yi, a yi likkafani, a wanke shi, a binne shi a makabartan musulmai, a mai suna, a masa aƙiƙa. Waɗannan duk sun samu fahimtar akasarin malaman sunna. Shine abin da ya inganta daga manzon Allah. Idan kana ganin fatawa ta wasu malamai da ke cewa ba za a yi ba, in ka dubi hujjar da suka dogara da ita sai ka samu hadisin Jabir ne, hadisin Jabir da kuma wasu hadisai waɗanda ba su inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai hukunci na ƙarshe. Hukunci na ƙarshe da ji ka fahimci wato jinjiri yana da kima a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zubar da ciki yake da haɗari. Idan za a ce jinjiri ne ake maganar rabonsa a gado, ina ga hukuncin mutumin da ya ƙoƙarin kashe jinjirin kafin ma ya zo duniya? Kai daga nan za ka gane wannan bai dace da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka duk malaman fiqihu sun yi ijma'i ala hurmati qatlil janin. Haramun ne musulmi yayi wani abu da zai sa ya kashe jinjiri ba'da nafkhir ruhi fihi. Idan har aka ce wannan jinjiri ya samu an busa masa rai bi mururi 120 yawman munzu bidayatil hamli, daga farkon ɗaukan ciki idan jinjiri ya samu kwana 120, malaman suna kaf sun yi ijma'i cewar kisansa ba ƙaramin laifi ba ne. Fala yajuzu qatluhu bi halin illa idza kana istimrarul hamli yu'addi ila wafatil ummi. Sai dai idan an kai ga haddi na larura wanda ita kanta uwar za ta halaka, wanda za a ce to za a ce to ranta. Akwai littafai na fikihu waɗanda in ka duba za ka ga kamar alƙawaninul fiqhiyya na Ibnu Juzayyin a juz'i na 2 shafi na 70, ya ce wa idza qabida rahimul maniyya, idan har mahaifa ta karɓi maniyyi, lam yajuz at-ta'arrubu lahu, to kawo cikas ga wannan maniyyin ba daidai ba ne. Matuƙar maniyyi ya shiga mahaifa a karantarwar musulunci, to ƙoƙarin ta'adi ga wannan maniyyin ba daidai ba ne. Sai cewa ashaddu min zalika, to abin da ya fi haka tsanani, idza tukhulliqa, idan ya zama har an fara suranta halitta, kaga ya fita daga asalin halitta na maniyyi ya fara canzawa. Duk sa'ilin da halittar ta fara canzawa, hukuncin yana ƙara tsanani. Wa ashaddu min zalika idza nufikha fihi ruhu, idan ya kai ga an busa masa rai sai aka zubar da wannan ciki, fa innahu qatlu nafsin ijma'an. A wannan yanayi an tabbata an kashe rai, wanda duk malaman sunna sun yi ittifaki akai. Haka littafin Hashiyatul Imam Dusuki, mujallal na 2 shafi na 266, la yajuzu ikhrajul maniyyil mutakawwin fi rahimi, idan maniyyi ya haɗu a cikin mahaifa ba daidai ba ne a fitar da shi, walau qabla al-arba'ina yawman, ko da wannan maniyyin bai kai kwana 40 ba, domin ƙoƙarin fitar da shi shishigi ne ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza nufikat fihi ruhu, idan ya kai ga an busa ma wannan maniyyin rai kuma fa haruma ijma'an, a wannan kan ya zama haramu. Haka nan a littafin Nihayatul Muhtaj.
Amma halatu nafhin ruhi fama ba'dahu ila alwad'i, idan har aka ce maniyi an busa masa rai, to har zuwa lokacin da za a haifi yaron, fala shakka fi tahrimi, wannan duk malaman sunna sun ce haramun ne. Wa amma qablahu, kafin a busa ma maniyin rai, fala yuqalu innahu khilaful awwal, khilaful aula, bal muhtamil litanzihi wa tahrimi. Kafin a kai ga busa masa rai, zubar da shi din laifi ne. Wa yaqwa tahrimu fi ma qaruba min zamanin nafki li'annahu jarima. Idan har mutum ya kai ga an kusa a busa rai, kamar misali ciki ya kai wata 2, ya kai wata 3, ba a kai ga 4 ba, to haramun ne, saboda an kusa kai iyaka. Nisantar iyaka kuwa wajibi ne ga musulmi, saboda idan ya kai ga za a zub da cikin da ya kai wata 3, to za a iya kisa. Shi yasa malamin yake cewa ya ƙawata harimu fi ma qaruba min zamanin nafhi, duk sa'ilin da ciki ya ƙara girma, to haramcin zubar da shi yana ƙara tsanani. Bal muhtamilun litanzihi wa tahrim, ya ce na'am, law kanat an-nutfatu min zinan faqad yutakhayyalu al-jawazu. Akwai malaman da ke cewa in dai cikin na zina ne, akwai waɗanda ke ganin uzurin kamar da sassauci. Yace ko nan ma babu hujja daga manzon Allah, saboda halitta guda ce. Falau turikat hatta nufika fiha fala shakka fi tahrimi. To sannan idan ko har aka kai ga zub da wannan ciki, kaga dole sai an yi kafara, baya ga cewar sai an biya diya. Idza kana aljaninu qad nufikhat fihi ruhu, an kai ga busa ma jinjiri rai aka zub da shi, to dole sai an biya diya kuma sai an yi kafara. Dole ne. Yana kasancewa daga kwanaki 90 galiban min bidayatul hamli, inda hadari ke faruwa. Don haka yasa nisantar zubar da ciki shi fi dacewa ga musulmi. Wannan ya zo cikin Almugni, mujallar na 12, shafi na 62, littafin Fatawar Lajina, mujallar na 21, shafi na 339. Idza kana isqatul janin almazkuru ba'da tamami arba'ata ashhurin, idan ciki ya samu wata 4 sai aka zub da shi, wajaba fi isqatihi gurratu abdin aw ama, to dole sai an biya diya, dole sai an biya diya. Diyan nan kuwa raƙumai guda 5 ne, shine kima na gurratu abdin aw amatin. Ko da kuwa iyaye ne suka yi wannan aiki, dole sai sun biya diya. Bayan wannan fa wal kafara, kuma sai an yi kafara. Wa hiya itqu raqaba mu'mina, a yanta baiwa mu'mina, fa in lam yastati fa innahu yasumu shahrayn mutatabi'ai. Wanda ba zai iya yanta baiwa ba, to dole ya azumi watanni 2 a jere. Ko da uwa ce ta zubar da cikin wato ɗanta, to wannan uwar sai ta yi wannan, sai ta biya diyyan nan, kuma sai ta yi wannan kafara. Wa tastaghfirullah wa tatubu ilaihi min hadha zambi, kuma ta nemi gafaran Allah ta tuba game da wannan laifi da ta aikata. Idan da a ce likita zai haɗu da wani ko mace a zub da ciki, to dukkansu suna da laifi wajen Allah. Illa dai kawai inda aka samu saɓani, waye wanda zai biya diya da kafara a tsakaninsu? Tunda dukkansu sun yi tarayya wajen kisa, to kafara tana kan kowa kenan. Diya kuma fa shine inda fahimta ta rabu kashi biyu, kamar fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal wanda ya zo cikin Matalib Ulin Nuha. Ana la'akari da wanda ya mubashirul lahu, waye wanda ya kisan kai tsaye, shine at-tabibu, likita ne. Tunda likita ne ya kisan kai tsaye, to diya tana kansa. Amma a mazhabata al-Imam Shafi'i fa suna cewa alal ummi, ai ita ce uwar ce ta nemi a yi wannan, saboda haka diyar tana kanta, wanda ya zo cikin Asnal Matalib, yana mujallar na 4 shafi na 39. Al-Usaimin yake cewa fahimtar likita shine wanda zai biya diya ya fi kama, ya fi dacewa da tsarin shari'a, saboda shi ya yi kisa, don haka diya tana kansa, duk da cewar ita ma tana da laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda sun yi tarayya ta wajen saba ma ka'ida da kuma wato kisan wannan yaro da aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah kuma ya gafarta mana kuskure. Wato wasu littafai wani bawan Allah ya karɓo, Akwai karatu da Dr. Ahmad Bamba yake yi na littafin Muwatta a Kano. To sai wani ya fassara, wani ya rubuta, an kaddamar da shi wancan sati. Shine wani bawan Allah ya ce a kawo wasu kwafi a zuba a nan, ko mutane za su karanta shi ma ya samu lada. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.